فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya da ya ba mu ikon yin sallar isha'i a cikin jam'i. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Ci gaba da karatun talkhisu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam na wallafan babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani alaihi rahmatullah. Muna ci safaha ta 32 kan sighatu tashahhud wa du'a ba'da, yadda ake yin tashahhud a tahiyya da kuma yin addu'a baya gare ta. Malam ya ce wat tashahhudu wajibun, yin karatun tafiya a cikin sallah wajibi ne. Idza nasiyahu sajada sajdatay sahwi, idan mutun yayin manta tahiya a sallah to zai sujudu sahwi, sujudan mantuwa. Wannan haka ne abin da ya kawo zaka sujada dan ka barsa, to malai ya ce wajibi ne. Wa yaqra'uhu sirran, ana karanta shi a asirce, a asirce ake karanta tahiya, ba a daga sauti wajen karatun tahiya. Wasighatuhu, mala ya ce yadda ake yin ta shine kace at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat, assalamu ala an-nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Duk da akwai kusan siga guda huɗu zuwa biyar. Wasu zaka ga at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu at-tayyibat, ruwayar dan Umar Allah ya kara masa yarda. Wannan ita ce wadda malam ya kawo wadda ta fi shahara kuma ruwayar dan Abbas ce Allah ya kara masa yarda. Malam ya ce sigar ta at-tahiyatu lillah, ma'ana at-tahiyatu lillah girman mulki da kuma dawwama ya tabbata wa Allah. At-tahiyatu jam'u at-tahiyatu, gaisuwa ce. To kana nihin girman mulki da kuma watan tabbatuwa ya tabbatar ma Allah subhanahu wataala. Was-salawat, haka ma as-salawat shine dukkanin aikin kirki, shine as-salawat ya tabbatar ma Allah. Wat-tayyibat da kuma kyakkyawan ababe na ayyuka ko mana fada. Assalamu alayka, make da suna a ruwayar ana assalamu alaikum muke yin karanta ko amincin Allah ya tabbata gare ka. Amma sai na malai ce assalamu ala nabi, kusan dalili ya ce saboda malam annabi ya rasu. Assalamu alayka kamar ga ka ga manzon Allah ne. Inda ake cewa assalamu alayka inda ga ka ga manzon Allah kenan. Idan mutum ya tafi irin kabarin annabi sai ce assalamu alayka ya nabiyallah misali ko. To assalamu alayka da sabai suke fada suna gai ne saboda ga su gawa ga manzon Allah. To yanzu babu manzon Allah tare da mu, sai ka ce assalamu ala nabi, amincin Allah ya tabbata wa annabi, wa rahmatullahi da kuma rahamarsa, wa barakatuhu da albarkarsa, assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata akan mu, wa ala ibadillahi salihin, ya kuma tabbata akan bayun Allah nagartatu. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida lalle annabi Muhammad bawon Allah ne kuma dan aikin Allah ne. Wa yusalli ba'dahu ala nabi, in ka'ida kuma kai wa manzon Allah salati. To tambaya, har a zaman tahiya na fari za a yi wa manzon Allah salati? To malam ya ka bayani za mu gani. Sai malam ya ce fa yaqulu, suka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. A gurguje ma'ana Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah kai salati akan annabi Muhammad, wa ali Muhammad wa ala ali Muhammad, kuma kai salati akan iyallan gidan annabi Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kamar da kai salati akan annabin Allah Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, kuma kai salati akan iyallan gidan Annabi Ibrahim, innaka lalle kai Allah hamidun, kai ka cancanta a godewa, majidin kuma kai kamata a girmama. Allahumma barik ala Muhammadin, ya Allah ka ƙara albarka akan annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, kuma ƙara albarka akan iyallan annabi Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kama da kai albarka akan Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, kuma kai albarka akan iyalin Annabi Ibrahim, innaka lalle kai Allah hamidun, kai ne abin godiya, sannan majidun kuma abin girmamawa. To wannan shine salatin annabi, salatul ibrahimi. Malace wa in shi'ita, in kaga dama ikhtas, wa in shi'ita al-ikhtisar, In ka suka takaita abun, ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. In kaga dama sai kai wannan salatin. Summa yata'akhkharu, summa yatakhayyaru fi hadha at-tashahhud, sannan mutun ya zaba a cikin wannan attahiyya min ad-du'a al-warid, daga addu'ar da aka bijirar, warid a'jabahu, ta birga ka, addu'a da ta birga ka sai ka roki Allah, a'jabahu ilaihi fayad'u Allah bihi, sai ka roki Allah da addu'ar da ta birga ka a ciki. Wannan yana bayanin tahiyya ne. To a cikin wace raka'a ake yi? Ana yin addu'a ne a raka'a ta ƙarshe cikin sallah, ba zaman tafiyan farin ba. Tahiyar ƙarshe ake addu'a, ba tahiyar farko ba. Ita ta farko mutum zai tashahhudi ne, idan kuma da halin yin mu annabi salati sai kawo manzon Allah salati. Haka malamai suka ce, inda hali, in akwai damar yin manzon Allah salati zaka iya yi, in kuma babu halin to tahiyyar ma kai ta wadata, amma ya zaman to tahiyar ƙarshe dole ka kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Ar-raka'atu thalithatu war-rabi'a, raka'a ta uku da ta huɗu, thumma yukabbiru wujuban, sannan mutun ya kabbara ya ce Allahu akbar wujuban, mala ya ce wajibi ne. Was sunnatu, abinda yake sunna, an yukabbira wa huwa jalisun, mutun ya kabbara yana zaune. Abinda yake sunna, tun kafin ka biki zaka ce Allahu akbar, kana zaune kai da tahiya sai ka ce Allahu akbar sai ka miƙe. Wa yarfa'u aidan yadayhi ahyanan, kuma kana daga hannayenka wani lokaci, wani lokaci kuma kaka daga. Ina ba ta mun fahimta. Abin da yake suna tun kana zaune zaka ce Allahu akbar sai ka daga hannayenka, in kuma kaga dama watan ka bar hannayen. Summa yanhadu ila rak'ati thalitha, sannan ya miƙe zuwa raka'a ta uku. Wa hiya rukunun, ita ma wannan miƙe wannan rukuni ne, kallati ba'da haka kamar take baya gare ta, raka'ar rukuni ce. Wa kadhalika, malati kamar haka ne yaf'alu, zai yi aikata idza arada alqiyam ila rak'ati rabi'a. Haka zaka yi in ka tashi yin raka'a ta huɗu, tun kana zaune zaka ce Allahu akbar, shine sunna. Amma babu laihi dan mutun ya miƙe kuma ya ce Allahu akbar, babu laihi. Walakinahu, sai dai shi, qabla an yanhada, tun kafin ya miƙe, yastawi qa'idan ala rijlihi, ka zauna akan kafarka al-yusra ta hagu, mu'tadilan, kana mai daidaitawa, hatta yarji'a kullu azmin ila mawdu'i, sai kowane kashi ya kuma wurin sa. Zama mi kenan? Istiraha kenan. Sai mutun yayi kenan sunna ce mutun yayi jalsatul istiraha. Summa yaqulu, sai ya ce mu'tamidan, bayan ka miƙu, mu'tamidan ala yadayhi, yana mai dogara akan hannayensa, kama fa'ala fi qiyamihi ila rak'ati thaniya, kamar da mutun yayi a raka'a ta biyu, ka jinki hannaye ɗan horuta manya su kalli gabas, sannan ka miƙe. Summa yaqra'u fil kulli rak'atin fi kulli min ath-thalathati war-rabi'a suratul fatiha wujuban, sannan mutun ya karanta suratul fatiha a raka'a ta uku da raka'a ta huɗu. Idan ka wujubin wajibi ne ka karanta, wajibi ne. To a nan lokuta da nake so in yi intibahi akan ta shine nan babu bambanci tsakanin liman da mamu, kuma ba ruwanka tsakanin sallah ce a sarta ko ake bayyanawa. Raka'an ƙarshe dole kowa ya karanta Fatiha. Idan mutum yayi sallah bai karanta Fatiha ba, to bai da sallah. Liman kan yayi sallah amma kai baka da ita, domin ita Fatiha a asirce liman bai doke wa mutum, amma lokacin da yake bayani, lokacin da yake karantawa kake saurare, to zai iya doke maka Fatihanka, zaka iya saurarawa. Amma daga lokacin da aka tayi raka'a ta uku ya zan wajibi dole ka karanta. To tambaya, idan liman yayi ruku'i tun kafin ka yi da Fatiha fa, zaka jira ne sai ka yi da ko kuma zaka bi liman ne? Zaka bi liman. Ina ba ta mun kawai zaka bi liman ne. Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Wa yudifu ilaiha, mala ce sai ka dan ƙara, ka dan gwamaya da ita ayatan au akthar, ka hada aya ko kuma aya biyu ko kuma hiya haka dan. Ana son mutum sai dan ƙara kenan, sai ka dan ƙara bayan kai wala dhalin amin, sai ka dan karanta wata aya ko kuma wata aya ko fiya aya a cikin sallah raka'a ta uku da ta huɗu kenan. A raka'ar a sallar isha'i raka'a biyun ƙarshe mutum zai karanta aya, raka'a ƙarshen magriba mutum zai karanta aya, raka'a biyun ƙarshen me yake da suna azhar da la'asar mutum zai karanta aya. Ita sallar su bayan damar raka'a biyu ne. Ina fata mun fahimta. Malati alqunutu, sai kuma abin da ya shahi alqunut. Me ake ni da alqunut? Me ake ni da alqunut? Malati alqunutu shine kamar addu'ar da ake yi a cikin abun nan, a cikin sallah.
Linnazilati, da abunda ya wata annoba shine annazila, wani annoba ta sauka. Idan annoba ta sauka a cikin gari, to ana yin alqunut. Annoba ta sauka cikin gari, ana yin alqunut. Yanzu misali, irin abun da ya addabi mutane na idan barayi suka yi a cikin gari, ai annoba ce ko? To ana iya taruwa sai ai alqunut ko? Irin misalin gankin suke zama a ladin, abun yayi ya kai yayi oba, ana iya ayi alqunut. Irin wata annoba ta irin aka yi ta corona, ta kaga kamata yi da alike masallaci ne sai a koma a tami a ta alqunut. In talauci yau mutane ma ana alqunut, dan shi ma annoba ce, ba haka ba ne, ana yin alqunut. Sannan kuma idan wasu makiya suka sa ku gaba, ana musu alqunut. Dan manzo Allah yayi wa makiyansa alqunut. To a ina ake yin ta alqunut? Kashi biyu ce. Akwai alqunut da ake yi cikin sallah ta in annoba ta zo, kuma akwai alqunut da mutum yake cikin wutiri. To bari mu fara da wannan wadda annoba ta sauka. Malaka wai sannu an sunnanta muna an yaqnuta, mutun yayi alqunutu, wa yad'u lil muslimina, yayi wa musulmi addu'a, linazilatin nazalat bihin, da wata annoba ta sauka akan su. In wata annoba ta sauka, to sai kuma mutun yayi alqunutu. Wa muhalluha, malaka a inda ake yin ta, iza qala ba'da ruku'i rabbana walakal hamd. Idan mutun ya ce rabbana walakal hamdu bayan ka miƙe hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, kafin mutun ya tayi sujada lokacin ake karanta alqunutu. In ta annoba ce fa, idan ta annoba ce, kafin a je ruku'i ake a sujuda ake abin nan ake karanta alqunutu. Malace walaysa lahu du'a'un ratibun, ita alqunutun ta annoba ba ta da wata addu'a da aka shar'anta maka. Wa inna ma yaɗu fihi bima yatanasabu ma'an nazila, abunda zaka roƙa a ciki shine abunda ya dace da halin da kuke ciki, da annobar ta sauka kanku. In talauci ne ku roki Allah, in wani barayi ne suka muku shaku sai ku kai wa Allah kuka, Allah zai muku maganin su. Malace wa yarfa'u yadayhi fi hadha ad-du'a, kuma ana daga hannu a cikin sallah. Cikin sallah kake, to tambaya, ita alqunutu sai sallar nafila kawai? Ita alqunutu ta linnazila a sallar farilla ma ana yi. Da azhar kiri da muzu annoba ta addabi mutane, liman kawai zai in ya zo raka'ar ƙarshe sai ya alqunutu. Ina ba ta mun fahimta. Magariba za a yi, lisha za a yi, subahin za a yi, a cikin sallar farilla ma za a yi alqunut. Mun fahimta? A sallar farilla to yanzu ana alqunut ko? Sai irin wannan ta subahin da wasu masallacin ne suke yi. Aha. Eh. Eh. Zai bayyana karatun. Bayyana karatu za a yi. Ai za mu zo kansa. Malace wa yarfa'u yadayhi, sai ya daga hannayensa, liman da mamu kowa ya daga. Wa yajharu bihi idza kana imama, in kai liman ne to ka bayyana. Wa yu'minu alaihi man khalfahu, duk wanda ke ba kuma dinga cewa amin, shine yu'minu. In kuna ba in yan roƙa ya ce Allah ya darka ki zuwa ne, ku ce amin. Fa idza faraga, idan ya kare karatun alqunutun, kabbara, sai ya kabbara, wa sajada, sai ya sujuda. Sai qunutul wutr, qunutu da ake cikin sallar wutiri, wasighatuha kuma da ake yin ta. Wa amma alqunutul wutri, amma alqunut ta sallar wutri, fa yushra'u ahyana, an shar'anta ta wani lokaci, ba dole ba ne kullun a dinga yi, wani lokaci ake yi. Malaci wa wahalluha, ita kuma mahallikinta qabla ruku'i, tun gabanin aje ruku'i. Waccan fa sai an dago da kun ga bambancin ko? Kun bambancin waccan kafin aje ruku'i, wannan waccan idan aka dago daga ruku'i kafin a zo sajada, wannan kuma kafin ruku'i. To ashe kaga alqunutun da muke cikin azumi wanne ne ake yi ba? Eh, a wacce ce da niyyar wacce ake yi ta wutiri ce muke yi. Eh, amma kuma yadda ake yin taka muke yin ta. Idan ka'ida idan aka zo a sallar abun nan, sallar tahajjudi, tarawihi, ana alqunutu ne a raka'ar ƙarshe idan za a yi mi kafin aje ruku'i. Idan kuma ta zaman to bayan an dago daga ruku'i ne fa, to annoba ce ta saka cikin al'umma. Wannan shi ne sunna, mun fahimta. Da haka ya kamata masu ba da tahajjudi sai su anabbaha su akan wannan, anabbaha su akan wannan. Allah ya datar da mu. Malati khilafan liqunutil nazila, sabanin addu'ar Annoba idan ta sabka. Wa yaɗu fihi bima ya'ti, ana kuma roƙon Allah ne da abin da yake zai zo nan. Kace Allahumma hadini fi man hadaita, ya Allah ka shirye ni cikin wanda ka shiryar da su. Ya Allah, akwai wanda ka shiryar da su, to ni ma Allah ka sanya cikin wanda ka shiryar da su. Wa afini, kuma ya Allah ka bani lafiya, fi man afita, cikin wanda ka baiwa lahiya. Lahiyar nan kuma kala kala ce, kun sani ko? Lahiya kala kala ce, ba haka ba ne? Ai kaga gwamnati ba rashin lahiya ne ko? To kazan cikin masu aure ita ma ai lahiya ce. Talauci ba rashin lahiya ba ne, kazan cikin masu wadata ai lahiya ce. Masha Allah. Wa tawallani fi man tawallaita, ya Allah ka jibinci lamarina cikin wanda ka jibinci lamarin su. Wa barik li fi ma a'taita, ya Allah ka bani, ka sanya min albarka cikin abun da ka bani, abun da ka bani na aiki da wadata da kuɗi da mi, Allah ka sanya min albarka a ciki. Wa qini sharra ma qadaita, ya Allah ka kare ni daga sharrin da ka hukunta min, ka tsare ni daga wannan sharrin. Fa innaka taqdi, domin kai Allah kake hukuntawa, wala yuqda alayka, ba wanda ke hukunci akan ka. Wa innahu, lalle da al'amari yake, la yazillu man walaita, duk wanda ka jibinci lamarinsa, wanda ka sanya ma hannu, to baya kaskanta a rayuwa. Wala ya'izzu man adaita, kuma duk wanda ka sanya kuka shiga hannu riga da shi, to baya da za a yi ya dokaka. Tabarakta albar tabarakta rabbana wa ta'alaita, wato girman ka ya duka ya Ubangiji muka, ka ƙara albarka, albarka tabbata gare ka. La malja, babu mafaka, wala manja, kun babu hurin gudu, minka, daga wajenka, illa ilayka, sai kunka ya Allah. Malaci to ga alqunut kenan. Wa hadha du'a, wannan addu'a, min ta'alimi rasulillahi, daga cikin abun da annabi ya karantar da mu sallallahu alaihi wasallam. Fala yuzadu alaihi, malaci ba a ƙari akan sa, illa salatu alaihi, sai dai masa salati. Ba a ƙara komi akan sa sai wai manzo Allah salati. Fatajuz, shi yin salatin ya inganta, li thubuti hasalu tabbatuwata an sahaba radiyallahu anhum, daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Summa yarka'u, sannan mutun ya ruku'i, wa yasjudu sajadataini, yayi sajada guda biyu, kama taqaddama, kamar yadda abun ya gabata yadda ake yin sajada. Sai at-tashahhudul akhir. Na'am.
Malam, kamar wanga yadda muka bayani, kamar wajen da wajen
Eh.
Akwai masu wanka da suna kawo ta ƙara da addu'o'i daban sama.
Eh.
Kaga wannan shi.
To malam da ya ce fala yajuz, fala yuzadu alaihi, in dai kunutun ko za a yi na wutiri, to ba a ƙari aka sai. In kuma lin nazila ce, to mutun ya ta karanta abin da yake so. Eh, mutun ya ta karanta abin da yake so. Amma duk da wasu malamai sun yi maganganu akai kan cewa ana iya ƙara wasu addu'o'i kan shi, wanda kuma shine gaskiya mafi ƙarfin rinjaye gun malamai, ana iya ƙara wata addu'a bayan wannan addu'a, mutum zai iya ƙarawa, wallahu ta'ala a'lam. Sai at-tashahhud. Wa alaikum assalam.
Ko taki da asuba wanda.
Eh.
Duk mana yana cikin me kamata ma mu?
Idan ita alqunut, in ma liman yana yi, sai daga sauti ne, ma musu ce mi, su ce amin. Aikin mamu a nan kawai shine amin amin. Ina ba ta mun fahimta. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. Mali yake cewa at-tashahhudul akhir, at-tahiyya ta ƙarshe, wat-tabarruku, da kuma yadda ake yin zaman cikin ta. Summa yaq'udu lit-tashahhudil akhir, sannan mutun ya zauna dan yin tahiyya ta ƙarshe. Wakilahuma wajibun, malaci dukkanin su wajibi ne. Tahiyya ta fari da ta ƙarshe dukkanin su wajibi ne. Malaci wa yasna'u fihi, yayi aikata a cikin tahiyya ta ƙarshe, ma yasna'u fi at-tashahhud al-awwal, irin yadda yayi a cikin tahiyya ta farin, illa annahu, sai dai shi, yajlisu mutawarrikan, zai zama mutawarrik. Mutawarrik shine mutun, malam zai bayani, yufdi bi warkatihi al-yusra ila al-ardi wa yukhrij qadmayhi min nahiyatihi, min nahiyatin wahida, wa yaj'al al-yusra tahta saqayhi al-yumna. Shine mutun ya zauna akan duwawunsa na dama, duwarsa ta dama, san ta hagu afwan, sai kuma ya waton ya shimfida, ya hitar da kafarsa a ɓangare, ya fitar da ita a ɓangare, sannan ya sanya kafar dama ta saqihi al-yumna, ai kasan ƙauransa na dama. Ma'ana kenan haka at-tawarruk ko shi za mu bayani. Mutum zai zauna ne tawarruk, zauna haka, sai ya fitar da wannan kafa, kuma tana asali, tana kasan ƙauro na kafa dama, duk wannan kafa ta ake. Wannan shine zaman ƙarshe a cikin sallah. Ina ba ta mun fahimta, kun gane? Masha Allah. Shi ma da yake nihi.
Malace wa yunsibu qadimaihi, ya kafa kafarsa al-yumna ta dama, sai an kafa ta. Wa yajuzu farshi ay farshuha ahyanan, ba laifi, ya dace mutum ya dan buɗe ta wani lokaci ya shimfida ta, in ba za ka iya kafa ta ba, ba za ka iya kafa, misalin akwai larura ta rashin lafiya, ciwon kafafu, to sai mutum ya yi ya shimfida ta. Misali haka ka zauna, sai mutum ya mata haka kenan, tunda ba zai iya kafa ta idan mutum ba zai iya kafa ba, ina ba ta fahimta. Amma abin da yake daidai shi ne mutum ya kafa ta. Idan ba ta yawan lokaci kuma kana ɗan kafin sai ka ɗan buɗe ta haka. Mun fahimta? Allah ta'ala alam. Sai ma da yake cewa wa yulqimu kaffahu al-yusra yusra rukbatihi, sai kuma ya rage watan tafin hannunsa, tafin hannunsa na hagu, watan ya yulqim, ya goyen kafar hagu, sai kuma mutum ya jimke abun nan, ya jimke goyen guwarsa ta kafar hagu, ya atamidu alaiha, da zai dogara akanta. Wujuban, mala ya ce wajibi. Wujubu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta mun fahimci bayanin. Kafa hagu mutun zai yi mi, zai riƙe, yulqimu, zai dan rage ta, sai ka dan jimke ta. Sannan kuma shi wannan hannun daman na dama yana kallon alqibla, kana jujjuya sa. Sai wujubu salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wajibcin yau manzon Allah salati cikin sallah, da kuma neman ta'awuzu min al-arba'i, da kuma neman tsari daga abu guda huɗu. Wayajibu, mala ya ce ya wajiba alaihi, akan wanda yake sallah, fi hadha tashahhud, a cikin wannan tahiyya, as-salatu ala nabi, manzon Allah sallallahu salati. Wa qad zakarna fi tashahhud al-awwal ba'da sighatiha. Malaci haƙiƙan mun ambata sashen yadda ake yin ta a tahiyya ta farin. Wa an yasta'idha billahi, kuma ka roki Allah, min arba'in, daga abu guda huɗu. Ya kulu, kace: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, ya Allah ka kare daga azabar jahannama, wa min azabil qabr, ya Allah ka tsare ni daga azabar kabari, wa min fitnatil mahya wal mamati, ya Allah ka kare ni daga fitinar rayuwa da kuma fitinar mutuwa, wa min sharri fitnatil masih Dajjal, ya Allah ka tsare daga sharrin watan almasihi ad-dajjal. Wannan addu'ar zaka yi da to kuma babu laihi mutun ya ƙara kamar da za mu gani. Malaci addu'a qabla salam, yin addu'a kafin a sallame sallah. Kai tahiyya, kai wa manzon Allah salati, zaka sallame sallah. Malaci akwai sauran aiki gare ka. Summa yad'u li nafsihi, sai kai wa kanka addu'a, ya roƙa ma kansa, bima badalahu, da abin da yake so. Aiki ya tsoke maka, al'amari sun yauni, sai ka ga wa Allah nan cikin sallah. Manzo Allah ya ce addu'a cikin sallah idan mutun ya tahiyya a ƙarshe Allah yana karɓa. Bima thabata fil kitabi was sunna, da abin da ya tabbata a cikin sunnar annabi da littafin Allah subhanahu wataala. Wa huwa kathirun, addu'o'in suna da yawa. Na farin ka fara yin addu'o'in da suka zo daga cikin alqur'ani, irin su rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ka ira wannan addu'o'in. Fa in lam yakun indahu shay'un minhu, idan bai da wani addu'a da ta zo cikin littafin Allah ko sunnar annabi, to da abi ma yassara lahu, sai ka roki abin da ya sauka gare ka, bima yanfa'uhu fi dinihi wa dunyahu, cikin abin da zai amfana da kai addinin ka da kuma duniyarka. Kenan sai mutun ya roƙa maka ne kasuwanci, ya roƙa maka ne rashin talauci, ya roƙa maka ne kwanciyar hankali da iyali da sauran, sai ka ta roƙawa. To tambaya, to ita ga addu'a da mutun zashi da larabci za a yi ko da Hausa za a yi? Ko wani langa in da ko wani langa zaka iya yi. In baka yi larabci ba kai da Hausa, in baka yi Hausa kai da Buzanci, dan babu wani yare da Allah baya jin sa, babu shi. Da ko in turanci kake ji kana fama da yar, to Allah ya yi ka iyata. Sai ka ga wa Allah yana ji. Mun fahimta? To in an kare addu'a kuma, in an kare addu'a sai ka tahi at-taslim, sai kuma sallame sallah wa anwa'uhu, da ake sallame ta. Malace thumma yusallimu, sannan ya sallami an yaminihi, a dama sa, dama ake fara sallamewa. Wa huwa rukunun, yin sallama rukuni, kace assalamu alaikum, hatta yura bayad khaddihi al-ayman, sai kaga hasken ka fada ka ta dama, sai ka ganta kenan, ba sai kaga ka fada ka ta, kaga ka fada ka ta dama idan ka din jiyo.
Annabi sallallahu alaihi sallama har sahabbai yana dan jiyo yana ganin sahabban da suke damansa. Ina ba ta mun fahimta. Wa an yasari, haka ma zaka iya sallama kuma ka mai da sallama akan damanka, hatta yura bayada khaddihi al-aysar, sai kaga hasken ka fada ka ta hawu. Walau fi salatil janazati, haka ma a cikin sallar gawa, sallar jana'iza ma zaka dinga sallama bi assalamu alaikum, assalamu alaikum, kamar da za mu gani. Wa yarfa'u al-imamu sautahu, liman zai daga sauti sauran yin sallama, illa fi salatil janazati, amma ban sallar gawa, saboda ana cikin alhini ko ita ba sai an daga sauti ba. Wa huwa alal wujuhi, malace yin sallama kala kala ne, ita kanta sallama cikin sallah kala kala ce. Malace al-awwal, kala farin kace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an yamini, dama kace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a dama. Mun fahimta? In kai wannan to kai ɗaya. Sannan malace kace assalamu alaikum wa rahmatullah a hagu, kenan zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ba ta mun fahimta. Dai kenan. Na biyu, mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka hidda wa barakatuhu, dole qaulihi wa barakatuhu, ba za ka sa wa barakatuhu, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ba ka sa wa barakatuhu ba, kuma sai ka maido assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan kashi biyu ko nan ko mun fahimta? Jayyid. Al-thalith, malati na uku shine mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah an yaminihi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, sai ka jiyo a hagu, assalamu alaikum. Na nawa kenan? Uku. Arrabi'u, malace yusallimu taslimatan wahida tilqa'a wajhihi, mutun zai sallama guda ce, tilqa'a wajhihi, yana kallon inda su sake, yamilu bihi ila yaminihi kallan kadan karkata kadan, assalamu alaikum. Mun fahimta? Sallama guda kadai. Mun gane? Wannan shine sigar sallama. Kuma kakka zauna kullun sallama ka guda ce. A sau yanzu wani ilimi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, to gan shi an ɗauko aiki, to je kuma ce assalamu alaikum. Idan ka duk da mutun yayi wannan ya zo daidai. Na'am.
Siga wanda ya ɗauka ne, kai ma siga kai ko kuma a kana kai wata daban cikin wannan.
Kowa zai tashi ne. Kowa zai tashi sallama, domin ai ina ana ɗauke sallama da ilimi ce assalamu alaikum sai kowa kawai ya tashi wata yate. Amma kowa zai tashi sigar ce, kowa zai tashi sallama. In ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, zaka iya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta in kai ta yi daidai, wallahu ta'ala alam. Sai khitama, ƙarshen littafin, abin da malam ya ce, akhil muslim, ya kai dan uwana mai musulmi, hadha ma tayassara, ya ce wannan shine abin da ya sawwaka min talkhisi sifati salatin nabi, daga takaita littafin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, muhawilan, ina mai ƙoƙari, bidhalika, da wannan, an uqarribuha ilayka, in kusantan maka da ita sallar annabi a hannunka, hatta takuna wadihatan, har ta zamanto a bayyane, ladaika, gare ka kai mai karatu, matilatan fi zihnika, mai tabbatuwa a cikin kwakwalwarka, wa ka'annama taraha bi ainika, kamar dai kana ganin sallar dai da idanunka. Fa idza anta sallaita nahwa ma wasaftu laka min salatihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to idan kai sallar irin yadda na kwatanta maka sallar manzon Allah, to fa inni arju min Allah ta'ala, ina roƙon Allah an ya taqabbalaha minka, Allah ya karɓa maka. Kaga malam ya maka addu'a, ya ce duk wanda yayi irin yadda aka siffanta masa sallar manzon Allah, to yana fatar Allah ya karɓa masa wannan sallah. Li'annaka bidhalika takunu qad haqqaqta fi'la qawl an-nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda da yin ta ne zaka tabbatar da fadar manzon Allah da yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah idan kuga ina yin sallah. Thumma alayka, sannan bayan haka, ba'da zalika, thumma alayka, sannan ya wajiba gare ka, ba'da zalika, bayan wannan, Allah tansal ihtimama bi istihdar alqalbi wal khushu'i fiha, kada ka manta da cewa ka himmantu da halartar cewa kai sallar da zuciyarka. Kada kana sallah zuciyarka tana tunanin wani abu. Wal khushu'u fiha, kuma ka kaskantar da kai a cikin ta. Fa innahu huwal ghayatul kubra, wannan shine wato matuƙa gaya, manuha ta ƙarshe mai girma, min wuqufil abdi bayna yaday Allah ta'ala, Ta tsayuwar Allah, tsayuwar bawon Allah gaban Allah subhanahu wataala. Babban objective, manufar da Allah ya sanya ayi sallah shine waton kamar malam yana so ya ce maka ana son ne zuciyarka kuma abun kai dan Allah subhanahu wataala. Wa bi qadri ma tahaqqaqa fi nafsika, kuma gwargwadon abun da ya tabbatu a zuciyarka, min hadha alladhi wasaftu laka, cikin abun da na nuna maka na siffanta maka, min al-khushu'i, daga waton jin tsoron Allah, wal ihtida'i bi salati, da kuma kwaikwayon sallar sallallahu alaihi wasallam, yakunu laka min ath-thamrati al-marjuwa, zaka samu ladar da ake ma mutun ƙauna, allati ashara ilaiha rabbuna tabaaraka wa ta'ala, wadda Allah yayi nuni zuwa gare ta, bi qaulihi, a cikin da zancansa, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, cewa sallah tana hana aikin alfahsha da kuma abin kyama, a suratul Ankabut aya ta 45. Wa khitama, malaiti a ƙarshe, as'alullaha ta'ala, ina roƙon Allah mai girma ɗaukaka, an ya taqabbala minna salatana, da kuma karɓa mana sallar da muke yi, wasa'ir a'malina, da sauran ayyukanmu, wa yaddakhil lana thawabaha, ya kuma watan taskace muna ladatta, ila yawmin alqahu, har zuwa ran da za mu haɗu da shi Allah subhanahu wataala, yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar dukiya da aya ba sa amfani, illa man atallaha biqalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya wadda babu shirka a ciki. Suratul Shu'ara aya 88 89. Walhamdulillahi rabbil alamin. Da wannan muka ce mun ƙare littafin Malam Jabir ko Allah ya sanya albarka. Na'am. Eh, addu'a in dai addu'a ce mutum zai yi, amma karatun Qur'ani mutum ba zai yi ba da niyyar karatu, amma in dai niyyar addu'a ce wannan kuma babu illa cikin rabbana hab lana, rabbana atina, duk wannan rabbana rabbana su mutum zai iya karantawa cikin addu'ar sujuda zaka iya, amma a ruku'i babu wata addu'a da ake bancin subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ko kuma subhana rabbiyal azim da sauransu. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Mun tambayar da ta wajen saman kan ana
Eh.
Kamar sallar asuba.
Eh.
Sallatin da yawa ana kuma ba ma da nan wannan wurin ya kamata ba musu.
A kuskure suke yin alqunutu, bayyana alqunutu ake. Indai alqunutu za a yi to bayyana karatu, bayyana addu'ar za a yi, ku kuma mamu idan kun yi sai ku ce amin. Ina ba ta mun fahimta. To irin mutun ya shiga halin da kuma kai baka ji abin da liman yake cewa ba, balantana ka ce abu shi kake nuyi ko shi ma mutun zai tashi addu'ar, duk da wasu malamai suna ganin yin alqunutu bayan sallar subahin bai tabbata ba 100% daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu ta'ala alam. Na'am. Wa alaikum assalam. Eh. Eh. Idan a cikin sallah, inda cikin sallah ne ko kawai da larabci mutum zashi, in baka yi kuma sai ka hakura har zuwa lokacin da mutum ya haddace ko ka ji a koya maka. Ana yin addu'a ce da yaranka a cikin sallah lokacin da mutum yake tahiya ko kuma cikin sujuda mutum zai iya faɗa, amma cikin alƙutu da za a faɗa irin abin da ake gai to tafi daga cikin sallah kenan, sai dai ko wajen sallah mutum zai iya addu'a sama sama da Hausa. Wallahu ta'ala alam. Amin ya hayya qayyum. Aha. Salamu alaikum kuskure ne, babu salamu alaikum cikin musulunci, babu shi, sai dai assalamu alaikum. Eh, ko kuma mutum ya ce salamun alaikum, ko ka sanya mishi alif wal lam ya zamanto ma'arifa, ko kuma ka sanya mashi nakira salamun alaikum. Ya ba ta, amma salamu alaikum gaskiya larabcin bai yi ba, sannan kuma manzo Allah bai karantar da wannan ba. Wallahu ta'ala alam. Abin da yafi shine kai mutun yayi ire da manzon Allah ya sai ya huta. Shikenan. Na'am, tafaddal. Taharrama. Eh. Akan jama'a, akan ƙirji. Eh, kabbara muka ce kabbara kashi biyu ce, amma daga hannu, dora hannu kuma shi ma dan kashi biyu ce, amma sigar yin lokacin yin kabbara shine kashi uku. Mutum zai iya cewa Allahu akbar sai daga hannunsa, zaka iya cewa kuma Allahu akbar daga hannu da kabbara lokaci guda, kuma zaka iya daga hannunka sai ka ce Allahu akbar.
Kiran kashi uku. To kuma idan mutum zai kabbara, muka ce ana yin kabbara ne a nau'i guda biyu. Ya zamanto ka buɗe tafin hannayenka sun dibi daidai kafadunka, daidai kafada, ko kuma daidai kunne. Shi za mu ce kuskure mutane suke masu yin kabbara haka, kuskure suke yi. Ai ba aikin soja ake yi ba ko? Allah ake gaishe akan miƙe hannunka, kuma dole su dibi alƙibla. Wani ma sai ya taba kuya, sai kamar mai kiran sallah ya taba kuya. Wannan duka kuskure ne. Sannan kuma abu na gaba, ai dora hannu cikin sallah, muka ce ana dora hannu ne saman ƙirji, namiji da mace duka malam ya karanta to farko littafin yi saman ƙirji ake dorawa. Mutum zai yi qabadu kuma zai yi wada'u. Qabadu shine ka riƙe nan, shine qabadu. Ka dora tafin hannunka saman nan, sai ka riƙe nan, qabadu kenan. Wada'u kuma shine kai haka, kuma zaka yi ka dora shi haka. Duka jiya mu yi bayanin shi, wallahu ta'ala alam. Bai zo ba a sunnar annabi ayi sadalu a saki hannu cikin sallah, bai zo ba a sunnar annabi. Allah ya datar da mu. Dami eh. A idan mutum ya yi kabbara ya saki hannu, a yanzu ya fahimta abin da yake.
Kamin ya dora hannu sai ya sake shi, sai ya mai.
Na fahimci bayanin. Idan mutum ya kabbara ya ce Allahu akbar, wasu suna sakin hannu sai kuma su dago hannun. Abin da yake sunna shine idan kai kabbara nan take zaka dora hannun. Sai da illa irin tashi an taso, idan an taso mutum zai yin kabbara ya bai da hannunsa kuma ya dawo da shi. Wallahu ta'ala alam, wallahu ta'ala alam. Allahu akbar kabirin bai tabbata daga bakin manzon Allah ba cikin sallah. Da an ce Allahu akbar kuma addu'a za ta budin sallah kenan. Zan ta akawo Allahu akbar kabiran bai abun nan ba. Wallahu ta'ala alam, bai tabbata ba. Dan da ya tabbata da malam ya kawo muna shi a cikin littafin. Sai mi kuma na ƙarshe. Ina jin da wannan muka zo ƙarshen wannan daura zango na biyu na littafin Muhammad Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala. Malam ya iya ƙoƙari wajen siffanta mu ne da manzon Allah yayi sallah. Idan mutun yayi abin da malam yayi ya karantar da mu, to yayi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Allah ya ba mu ikon yin sallah da manzon Allah ya karantar. Kuma kar mu manta, dauran mutafarin mun yi ne kan aqida. To kun san daga shiga musulunci sai sallah, sai ibada. To mafi girman ibada kuma a rayuwa shine sallah. Da mun so mu karanta sifatul wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, amma dama bata ba da ba ko Malam Umar, amma ana iya baiwa mutane kadokinta, mutum zai je ya karanta sai ya amfana. Allah ya datar da mu, Allah ya sanya albarka a karatun da muka yi. Wannan kada mu manta wannan daurar da muka yi gaba ɗaya, akwai ƴan uwa da suka tsayu wajen ka gudunmuwa a cikin wannan daurar. Akwai ƴan uwa da suka kawo gudunmuwa ƙwarai da cikin wannan daurar, wanda ba za a iya tashi ba ambaci sunayensu ba, da kuma yi musu addu'a Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Farko tanzimin wannan daura, a tsara a kula da littafan da ya kamata a yi karatu. Malam Umar Abubakar, Allah ya saka masa da alkhairi, watan shi ya kula da abin da ya shafi duka tsare-tsaren hitowa daura da sauransu. Kuma tun je muna tare da shi a cikin masallacin nan da shi aka karatu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi baki ɗaya. Sai dan uwa Malam Jabir, Alhaji Sani, da duk karatun da muke yi malam yana haskaka mu a inda ma ba a tsammanin karatun yana zuwa. Malam Jabir, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina ƙara tata da ƴan wacewa duk karatun da muka yi mutum zai iya kallon sa a Facebook ko kuma a YouTube. Da ka shiga YouTube ka rubuta S Media Tawa, duk karatun da muke zaka same shi. Haka Facebook mutum zai iya shiga S Media Tawa ka shiga ka rubuta zaka samu karatun, ko kuma ka rubuta sunana Isa Abubakar Shu'aibu zaka samu wannan karatun. Akwai dan uwa da yake kawo ƴan wasu suke kawo Malam Jabir hada kaya, Malam Ismail Abdulkadir da Malam Abba, da kuma ladanin wannan masallaci wanda yayi tsaye shi ma akan yaga an tafiyar da wannan daura. Allah subhanahu wataala dukkanin su ya saka musu da alkhairi. Da ma suka ɗauki yawanin littafan da kuke gani an rarraba, Arabawa muku an yi karatu. Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi, ko muna roƙon wannan ya Allah ya sanya shi ne waton sanadiyar shigan mu cikin aljanna. Kurakuran mu Allah ya gafarta muna. Ɗan uwa da suke barin addu'o'i ta halussan mu, Allah ka san su, ka san bukatun su na alkhairi, Allah ka biya musu, Allah ka biya musu, Allah ka biya musu. Duk wanda ya ga yana, duk wanda ke taimakon addinin Allah, Allah ya taimake sa. Duk wanda ke taimakon addinin Allah, Allah ya taimake sa. Akwai haƙƙi akan mu na mu wannan ƙasa ta mu addu'a, wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar muna addu'a Allah ya kare mu na ita, Allah ya ƙara wa wannan ƙasar ta mu albarka. Dukkanin fitinun da muke ji daga wasu ƙasashe Allah ya kare mu da su. Abin da yafi ƙarfin gwamnatin ƙasar nan Allah ya mana maganin sa, Allah ya mana maganin sa, Allah ya mana maganin sa. Duk wanda ke nihin Nijar da alkhairi Allah ya sada mu da shi, wanda kuma nihin sa sharri ne Allah ya maida masa kayansa, Allah ya yi masa kayansa. Jami'an tsaron mu da suke kwana daji suna kariyar wannan ƙasa, Allah ya kare su, Allah ya ƙara wa rayuwar da tasu albarka, Allah ya tsare su gaban su da bayan su, Allah ya ba su ikon waton kare wannan ƙasa. Jagoran da Allah ya baiwa jagoranci na wannan ƙasa, Allah ya ba su ikon yin adalci. Ya Allah ka kama hannunsu zuwa ga kyautata mana a rayuwa, mu kuma ka ba mu musu ikon biyayya mu taɓa sa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Uwaye mu suka gabace mu, Allah ya ci kansu ya gafarta musu, marigaya Allah ya gafarta musu. Ba zan manta da dan uwa irin wannan munasibat ina masa addu'a, Malam Abdulkadir, Malam Abdulkadir Mamman Hamza, amini ne kuma abokina a karatu. Mun taso tare da shi kuma an fara da'a wannan da shi, amma kuma Allah ya kaddara abin da ya ga dama. To Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Abinda malam ya bari na iyali kuma Allah ya tsare bayansa, Allah ya ƙara musu albarka. Na tabbata wallahi azim ba zai yi kafara ba, da Malam Abdulkadir yana raye da shi za mu yi wannan daurar. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Akwai ƴan uwa da yawa irin su Malam Amin da sauransu, kuma ina bazan manta da yawa tafiyar matasa addu'a ba a ƙarƙashin jagorancin Malam Abdulkarim Adamu hafizahullahu wa ra'ah. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tafiyar matasa ce wanda mun jima ana yin ta, kuma ana abubuwa na addini, da kuma wannan foundation da muka asasa domin tallata addinin Allah, Foundation Imamu Darul Hijra. Allah subhanahu wataala ya ƙara mata albarka. Duk wanda ke ka gudunmuwa a cikin ta, Allah ya sanya wa rayuwarsa albarka. Wanda bai ma san ana yi ba to ya san ana yi, shi ma Allah ya taimake mu akan yi dan shi. Fatan mu shine Allah ya sa muna yi dan shi. Duka da mun hito mun bar iyali a gida, Allah ya sanya musu albarka. Wanda baya shiri da iyalinsa kuma Allah ya daidaita tsakanin su. Wanda suke neman haihuwa Allah ya ba su masu albarka. Wanda Allah ya ba su kuma Allah ya sanya albarka cikin abin da Allah ya ba mu. Wanda ci so take so ta yi masa ƙarfin sa, Allah ya kula akan al'amarin, Allah ya ka masa agaji. Duk wanda yake neman abu a wajen Allah subhanahu wataala Allah ya basa. Akwai wanda suke suna cikin jarabawa, musamman dan uwa a da'awa Malam Yaqub, suna cikin examen da ire-iren su. Allah ya kawo musu watan agaji a ciki, Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya iya mu da iyawansa, ya ƙara imani a zuciyarmu, ya ƙara albarka a rayuwarmu baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Anan zan cewa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta. Na'am. Kuma afwan, Malam Jabiya tun da cewa da ƙarƙashin wannan mu'assasa ta Imamu Darul Hijra da kuke gani ga tsaro ta sunanta ko Imamu Darul Hijra lin Nahdati wat Tarbiyya al Islamiyya ko wat Da'wati al Islamiyya, muna gabatar da karatutuka kamar haka. Na farin ranar Asabar gobe kenan ko, akwai karatun hadisi da muke cikin littafin Al-Arba'un an-Nawawi na al-Imam an-Nawawi a wannan masallacin. Sannan kuma ranar Lahadi akwai karatun fiqh matn al-Akhdari na Abdurrahman al-Akhdari alaihi rahmatullah, shi ma tsakanin magariba da isha. Karatun duka minti 55 ake yi, Malam Jabir ko, tsakanin magariba da ana isha za a tashi a watsi, ba a dawowa karatu. Sai kuma ranar Talata muna gabatar da tafsirin Alqur'ani mai girma a masallacin Ult. Sannan kuma akwai majmu'at group group da aka buɗa na WhatsApp da ake tura wannan karatun, koda baka zo ba zaka iya samun karatun a kwance a gida. Idan ka samu irin misalin Mimbari Sunna na Malam Jamilu, akwai S Media ta Malam Jabir ko akwai, sannan kuma wace ce, akwai Imamu Darul Hijra, akwai Foundation Imamu Darul Hijra, Malam Umar ka kula da ita, Allah ya taimake mu. Da haka waɗannan su ne karatukan da muke gabatarwa. Akwai sauran yan uwa suna gabatar da karatuka kamar haka, irin Malam Yaqub yana gabatar da karatu ranar Asabar a masallaci Al-Furqan da yake hanyar Aren. Akwai dan uwa Malam Idris Yusuf, Allah ya ƙara masa ƙoƙari ya kuma tsare mu na ire-iren su, yana gabatar da karatu a masallacin Ahadan Tafsiri duk ranar Laraba kenan ko.
Muna fata wa Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa kan malumanmu, ya kuma ƙara wa rayuwa albarka, ya kuma tabbatar da mu akan wannan aiki har zuwa mutuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.